Masoyan Zainab mai agogo kuna ina?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Zubaida dariya ke yi wa Zulfa har da dukawa, sannan ta miƙe tana goge bakinta da tishu. Cikin muryar shakiyanci take cewa, "Sorry Zulfa." Ta faɗa har da dafa ta tana kaɗa mata ido, sannan ta wuce tana ‘yar dariya. Zulfa ta kawo wuya, da hanzari ta bi bayanta tana kiran sunanta cikin muryar kuka. Bayan su Muktar da Dada suka bi da kallo, Anisa ko kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda jin daɗi. A ranta ta ce, "Wahalallu kawai, sai ku yi ta yi, in dai wannan mugun ne, ai ba kuma gama wulaƙanta ba." To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ita kanta Anti Rahila ta yi ta faman buga ƙofar amma shiru, sai ta kalli Hibba tana faɗin, "Ba ni wayar princess." Da hanzari Hibba ta miƙa mata. Da dabara ta riƙe wayar kada farantin hannunta ya subuce mata. Ta lalubo nambar Bello. Yana tsaka da aiki ya ji ringin ɗin wayarsa. Cikin kasala ya jawo ta. Sunan anti ya gani baro-baro, da sauri ya ɗaga yana faɗin, "Antina." Cikin sauri Anti Rahila ta ce, "Ina ƙofar ɗakin ka Bello," ta faɗa da alamun gajiya. Da hanzari ya datse kiran, ya dira daga kan gadon, ya buɗe ƙofar ya fice daga bedroom ɗin da sassarfa zuwa falo. Da hanzari ya buɗe ƙofar yana kallonta da Hibba da ke tsaye. Cikin mamaki ya ƙarasa fitowa yana faɗin, "I'm sorry ban." Ta ce, "It's okay Bello, in ga wannan." Ta katse shi tare da miƙa masa farantin. Karɓa yayi yana ba su hanya, lokaci ɗaya yana faɗin, "Oh my God, our little princess, you are welcome." Ita ko Hibba dariya kawai take masa tana faɗin, "Ancu." Shigewa suka yi, ya tura ƙofar da ƙafa. Ƙaramin center table ɗin da ke tsakiyar falon ya ja ya ajiye farantin yana faɗin, "Anti, banza cike bace." Tana zama bisa ɗaya daga cikin kujerun falon ta ce, "Na sani," ta faɗa tana kallonsa. Hibba ya ɗauka waje ta ɗafe masa ya ƙaraso kusa da ita. Ya zauna yana faɗin, "Anti, ya gida? Dada na lafiya?" Anti ta kalle shi sannan ta ce, "Ban sani ba Bello, me ke damun ka ne? Tunda kuka dawo baka shigo ba, ko abinci baka nema ba. Kana so kullum yayanka ya dinga fushi da kai kenan? Baka jin maganarsa? Komai yace baka bi sai dai naka ra'ayin." Bello ya zaunar da Hibba a cinyarsa yana shafa kanta kamar ba zai yi magana ba, sai can ya ce, "No anti, ba haka bane. You know my problem. Ba zan iya shiga ɓangaren nan ba inda yaran nan ba su bar mana gida ba." Kura masa ido ta yi sannan ta ce, "Naji, amma ka san yayanka ba zai kore su ba ko? A taƙaice ma ai danginku ne." Cikin halin koyin kula ya ce, "Ni ba dangi na bane, yaya, Dada, Hibba da kuma ke ku ne kawai ahalina." Ya faɗa yana ƙoƙarin danne fushinsa. Ganin yanayin da ya shiga ne yasa ta ce, "It's okay, maza ka ci dinner kaji." Kai ya gyaɗa mata sannan ya ce, "Insha Allahu anti." Ya faɗa yana kallon ta cike da kulawa. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Hibba, zo mu tafi." Hibba ta sako daga jikin Bello tana masa bye bye, yana murmushi ya ɗaga mata hannu. Miƙewa ya yi lokacin da Anti Rahila ta kama hannunta za su fice daga falon. Cikin muryarsa ta ƙasaita ya ce, "Anti, ki gaida yaya. Kuma don Allah ki kula da shi sosai, kar ki bari ya damu kansa, saboda kin ga dai ni ina cikin ƙoshin lafiya." Juyawa ta yi sanin ta ce, "Okay, zan yi." Sannan ta fice daga falon, shi kuma ya bi ta ya kulle ƙofar. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kinkimi tiran zuwa kicin. Cikin firij ya saka shi domin baya jin yunwa kwata-kwata. Yanzu nan ya gama shan tea, sai dai ko da safe. Falon ya dawo yana faman zagaye wajen, duka hannayensa a sarƙe a bayansa, fuskarsa tana bayyana damuwar da yake ciki, duk da baya bawa hakan muhallin bayyana. Cikin wasu daƙiƙu abubuwa da dama suka fara dawo masa cikin kwakwalwarsa. Alhaji Muhammad Hashim Jikamshi shine asalin sunan mahaifin Bello da Muktar, wanda ya kasance haifaffen garin Jikamshi ne da ke karamar hukumar Dan Musa a jihar Katsina. Alhaji Hashim, mahaifin Muhammad, ya kasance ma'aikacin hukumar wutar lantarki na garin Jikamshi, yana da rufin asiri daidai gwargwado. Matarsa ta farko Hajiya Maryam ta kasance 'yar dangi ce, auren zumunci aka yi musu. Ita 'yar nan garin Jikamshi ce, wata 9 na yi ta haifo kyakkyawan ɗanta namiji, aka sanya masa suna Kabiru. Sai haihuwarta na biyu ta ƙara yin Abubakar, suna kiran shi da Garba, wanda tsakaninsu shekara 1 ne. Tana da cikin na uku Hashim ya ƙara aure da wata 'yar Malumfashi mai suna Aisha. Auren da ya sha maganganu sosai har sai da Maryam ta yi yaji zuwa gida saboda ta tada hankalinta kan Hashim ba zai ƙara aure ba. Shi kuma ya ce sai ya yi. To iyayensu mata babu wanda ya goyi bayansa, saboda Maryam iyayensu maza ne suka shiga maganar har Maryam ta koma gidan Hashim. Aka yi biki lafiya, Aisha ta tare a gidan mijinta.
Tun zuwan Aisha gidan bata taba jin daɗin zama da Maryam da 'ya'yanta ba, saboda yadda take nuna mata tsana ƙiri-ƙiri. Haka ma dangin Hashim ɗin sun koma bayan Maryam. Aisha ta zama bata da wani gata a garin Jikamshi tunda iyayenta sun yi nisa. Tana shan wahala wajen Maryam da dangin Hashim, amma ko sau ɗaya bata taɓa furtawa Hashim ba, sai ma ƙoƙarin faranta masa take cikin hanyoyi da dama. Wannan shi ya ƙara taimakawa wajen bata matsayi mai girma a cikin zuciyar Hashim. Uwa uba kuma ga haƙuri da kawaici da sanin ya kamata. Wani kulawar da Hashim ke nunawa kan Aisha har sai da Maryam ta kai ƙararsa gida, wai yana fifita Aisha a kanta, wanda dangi suka yi masa ca, aka tara su dukkaninsu aka yi musu faɗa. Abin ya bashi mamaki sosai, amma kuma baya jin zai fasa nuna soyayyarsa ga Aisha. Watan Aisha 3 da zuwa gidan ta samu ciki mai laulayi sosai, yana bata wahala, sai ya kasance ko wanka sai Hashim ya yi mata yake fita wajen aiki, wanda ya ƙara wa Maryam wutar ƙiyayyar Aishan da kishinta. Shi kuma Hashim ya ce ba zai fasa ba. Cikin Aisha na da wata 5 Maryam ta haifi ‘yarta mace wacce ta ci sunan mahaifiyar Hashim, wato Ruqayya. Ita kuma Aisha sai da cikinta ya kai wata 10 sannan aka yi mata operation ta haifo katon ɗanta namiji ya ci suna Muhammad, wanda dangi suka yi ta cece kuce game da haihuwar saboda yadda Hashim ya kashe kuɗi sosai ga hidimar Aisha tun daga na asibiti har zuwa na hidimar suna. Duk da haka bai kula su ba, ita kuma Aisha bata mai da kai ba, duk da maganganun da Maryam ke jefanta da shi. Watan Muhammad 19 Aisha ta ƙara samun wani cikin wanda ya zo da sauye-sauye da dama, domin an sallama Hashim daga wurin aikinsa ba tare da ya san laifin da ya aikata ba, kuma sallama babu biya ko wani ƙarin bayani. Abin da ya yi matuƙar tada masa hankali kenan shi da iyalansa gaba ɗaya. Gashi lokacin Kabiru da Garba an sanya su a makaranta har da Rukayya, Muhammad ne kaɗai ba a saka shi ba. Abin da ya fi ɗaga masa hankali shine lokacin da zai auri Aisha yana gidan gado ne. To shine ya ci bashin banki ya sai fili ya gina gida. Duk wata yana cire wani abu daga cikin albashinsa yana biya. To gashi an sallame shi kuma banki ba ta jira, dole ne ka bata kuɗinta. Lokacin da dangin Hashim suka ji wannan labarin shi kenan sai Aisha ta ƙara shiga gararin rayuwa na cewa ita ce mai farar kafa. Ita ce tun da Hashim ya auro ta karayar arziki ta kama shi. Sai dai kawai ta shige ɗaki ta yi ta kuka tana runguma da Muhammad, ga cikinta ya tsufa. A lokacin ne kuma banki suka nemi kuɗinsu. Shine dalilin sai da duka kadarorinsa da motocinsa har da gidan da suke ciki suka tattara suka koma gidan gado. Aisha ta shiga matsi sosai da gararin rayuwa domin ba inda take jin daɗi sai ta ɓangaren Hashim, kuma ko da 'yan uwanta sun zo ba ta nuna musu wani abu, sai dai su tafi suna zancen ramarta. A cikin wannan halin ta haifi 'yarta mace mai suna Hidaya, wanda tun lokacin da Aisha ta haife ta bata ƙara lafiya ba har ta koma ga mahaliccinta. Ta bar 'yan marayunta hannun matar Hashim wato Maryama. Hashim ya yi kuka sosai akan rashin Aisha, ga talauci ga kewar Aisha, sai suka taru suka sanya masa hawan jini. Dangin Aisha kuwa suka yi ta ƙoƙarin ko Hidayan Hashim ya ba su su tafi da ita, amma 'yan uwansa suka hana, wanda ba kowa ba ne ya kitsa musu haka sai Maryam, domin ba ta so a ɗauke 'ya'yan, ta fi son a bar su ta yi ta gana musu azaba, domin ba ta taɓa son uwarsu ba, su ma kuwa ba za ta taɓa son su ba. Haka ko aka yi, dangin Aisha suna ji suna gani suka tafi suka bar Muhammad ɗan shekaru 3 da wani abu, yayin da Hidaya ke da shekara 1 da rabi. Abin dai abin tausayi, amma sun sanar da su cewa lokaci bayan lokaci za su dinga zuwa duba su, suka amince kuwa. Bayan sun tafi aka ɗauki amanar su Muhammad aka danƙa wa Maryam, wacce ta karɓe su kamar gaske, nan ko cikin ranta mugun nufi ne. Tun kafin rasuwar Aisha dama ta daɗe da karanta ma duka 'ya'yanta cewa su Muhammad ba 'yan uwansu ba ne, abokan gabansu ne, saboda babansu yana fifita su fiye da su. Ta yi ta saka musu mugun nufi a cikin zuciyarsu. Abanka da yara nan da nan suka haddace karatun nata, shi yasa Muhammad da Hidaya suke shan wuya a hannunta ita da 'ya'yanta. Idan Hashim ya yi magana sai ta fashe da kuka ta ce ya raina ƙoƙarinta. Da ta fahimci yana damuwa da halin da suke ciki sai ta koma yi musu mugunta a ɓoye, abincin ma ƙanzo take basu, ga wahala, a ƙasa suke kwana cikin sanyin ƙasa. Kafin a rufe shekara ɗaya yara sun canja kamanni, ba ma kamar Hidaya wacce ba ta da lafiya saboda kwanan ƙasan da take yi pneumonia ta kama ta. Hashim kam bai da ta cewa, domin da yayi magana 'yan uwansa za su taso masa da faɗin uban me yake tsinanawa banda zaman banza. Yana ji yana gani sai dai yayi ta kuka shi kadai saboda tausayin Muhammad da Hidaya. A makarantar gwamnati aka sanya su, ba kamar Kabiru da Garba ba da suke makarantar kuɗi, tunda 'yan uwan Hashim sun fi son su. Muhammad tun yana yaro ya san gwagwarmayar rayuwar duniya.
Sau biyu dangin mamansu na zuwa duba su, suna komawa da kuka saboda tausayin halin da suke ciki. Tun ba ma Muhammad ba wanda ke ƙarami, amma wahala ta zama jikinsa. Tun yana aji 5 ya san in an tashi a makaranta ya kama hannun ƙanwarsa su shiga cikin kasuwa ya ringa dako ya samu abin da zai siya musu abinci, domin ko sun koma gida Mama Maryama ba za ta ba su ba. To hakan ma ba su tsira ba, idan suka dawo sai ta kama su ta yi musu dukan tsiya. Hidaya kuwa kullum cikin kuka take yi, Garba ya dake ta, Kabiru ma ya dake ta, haka zalika Rukayya, sai dai in Muhammad ya rama mata, mama kuma ta kama shi ta yi masa dukan tsiya. Ba su da wajen da suke jin sanyi sai wajen abbansu, wanda shi ma hawan jini ya kwantar da shi. Muhammad na da shekaru 10 a duniya, ita kuma Hidaya na da shekaru 7. Allah ya yi wa Hashim rasuwa, mutuwar da ta raunana zukata da dama, babu uwa babu uba, ga maraici ya lulluɓe su. Dama ganin abban nasu ba a yi musu wani abin, amma da ya faɗi ya mutu shikenan wahalar su ta ƙaru. Hidaya ta zama jakar aiki, ita ce ɗebo ruwa, share-share, aike-aike har ma da wanki. Amma Rukayya na zaune ba ta yin komai. Muhammad kuma fita yake yi tun safe yana yawon dakonsa, sai dare yake dawowa ya siyo wa Hidaya abin da za ta ci, domin ya san duk wannan aikin nan da za ta yi babu abin da za a bata ta ci. Da farko a ɗaki suke kwana tare da Kabiru, amma sai mama ta ƙulla wa Muhammad sharri akan ta kama shi yana saka wa Rukayya hannu a wando, wanda iyalan gidansu duka suka haɗu ba su duba ƙanƙantar shekarun Muhammad ba, suka yi masa dukan mutuwa, suka kuma kore shi daga gidan. Haka ya fita yana kuka, ita ma Hidaya tana kuka. Wannan shine silar barin Muhammad gidansu, ya bar Hidaya cikin gararin rayuwa. Bai yi nisa da garin Jikamshi ba, cikin kasuwa yake wuninsa, sai dare ya tafi tasha ya kwana. Yana tara 'yan kuɗinsa, kuma kullum da daddare zai siya wa Hidaya doya da kwai, ya zo zauren gidan ya tsaya ta saɗaɗo ta fito ya bata. Bayan ya zaunar da ita ta ci ta sha ruwa, haka za su rungume juna suna kukan tausayin kansu. Hidaya ta sha ce masa su gudu wajen dangin mamansu, amma Muhammad ya ƙi, saboda shi kansa ba zai iya gane gidan su maman nasu ba, dan yana ƙarami sosai lokacin da ake zuwa da shi. Muhammad bai daina zuwa makaranta ba, Hidaya ce dai mama ta kashe mata makaranta, ba shi da yadda zai yi, yana ji yana gani rayuwar ƙanwarsa tana lalacewa. Suka Ko suna haɗuwa da shi su da abokansu, haka za su dinga yi masa dariya suna tofa masa yawu, shi yasa ko ya gansu yake saurin canja hanya. Hidaya kuwa ta gama wahalar aiki da rana, dare na yi za ta kwanta a ƙasa. Nan da nan ciwon ta na pneumonia ya ƙaru sosai, kullum cikin mura take kwana. Amma ko Muhammad ya zo ba ta sanar masa saboda kar ta tada masa da hankali. Ko da yaushe ya zo ya ji jikinta ya yi zafi sai ya tambaye ta, amma sai ta ce masa babu komai. A daddafa Muhammad ya kammala JSS 3, sai ya ajiye karatun ya mai da hankalinsa kan dakonsa, haɗi da kuma jari bola. Kwata-kwata zuciyarsa ta ƙeƙashe, neman na kansa yake yi ba domin shi ba sai domin tilan ƙanwarsa Hidaya. Kwanansa biyu yana zuwa baya ganin Hidaya na fitowa, sai hankalinsa ya tashi. Ranar da ya zo na uku a zauren gidan ya kwana yana jiranta, amma bata zo ba. Tun daga nan jikinsa ya bashi ba lafiya ba. Gudun kada wani abu ya gan shi ne ya sanya ya koma kasuwa, hankalinsa duka tashi. Wajen ƙarfe 1 na rana yana kasuwa yana sana'ar dakonsa, wani yaron kawun abbansu ya zo yake sanar da shi wai ya zo Hidaya za ta mutu. Cikin fitar hayyaci ya watsar da abin da ke hannunsa suka runtuma zuwa gida. Sai dai ganinsa kwatsam suka yi ya shigo har ɓangaren su. A lokacin wajen shekara 5 kenan bai ƙara shiga gidan ba. Hidaya tana kwance a ƙasan siminti, hancinta ya toshe da majina, numfashinta baya fita, ta rame ta lalace. Ƙasa ya zube a gabanta yana kuka, hannu ta miƙa masa tana fitar da hawaye. Daidai lokacin kuma kawunan nasu suka zo. Dama mama ganin Hidayan ta kusa mutuwa shine ta je ta kira su wai su zo su gani, ita bata ma san bata da lafiya ba, alhalin tana sane. Ita ce ma ke ƙara saka ciwon tashi domin wanka take yi mata da ruwan sanyi, kuma ta hana ta sauya kaya har sai sun bushe a jikinta. Muhammad ya ruɗe sosai ganin halin da Hidaya ke ciki, ko ta kan kawunsu da ke magana bai ji ba, ya cicciɓi Hidaya yana kuka ya fita da ita waje yana ihun mutane su taimaka masa. Ana cikin wannan hali ne Allah ya jeho Alhaji Lawal a cikin motarsa zai wuce Katsina a lokacin. Ganin Muhammad ɗauke da Hidaya yana kuka ya sa ya faka motarsa ya fito, bai ma tsaya tambayar Muhammad ba, ganin halin da suke ciki ya sa ya karɓi Hidaya ya saka ta a bayan mota, ya umarci Muhammad ɗin da ya shiga su tafi. A gaban idon dangin mahaifinsa suka tafi asibiti da Hidaya, amma babu wanda ya yi tunanin bin su. Ba Babban asibitin garin suka je, sai dai suna shiga gate ɗin asibitin Hidaya ta fara wani kakari. Muhammad ya ruɗe ya rungume ta yana kuka, yana faman kiran sunanta. Ganin idanunta na kafewa ne ya sanya ya ƙura mata ido, hawaye na fita daga cikin idanuwansa, yana ji yana gani a gaban idanuwansa aka zare ran Hidaya. Abin da ya kasa barin zuciyarsa kenan har ya koma ga mahaliccinsa. Muhammad ya yi kuka sosai tamkar zai zauce saboda mutuwar Hidaya. Ba su juya ba sai da suka shiga da ita cikin asibitin aka tabbatar da mutuwar Hidaya, sannan Alhaji Lawal ya ɗauko su zuwa gida. Ganin kukan da Muhammad ke yi ne yasa ya tambaye su ina mahaifinsu. Nan Muhammad yana kuka ya ba shi labarinsu, wanda ya yi matuƙar bawa Alhaji Lawan tausayi. Abin mamaki, da suka dawo gida da gawar Hidaya babu wanda ya nuna jimami ko damuwa, taruwa kawai suka yi. Abin takaici, Muhammad shine ya yi wa Hidaya wankan gawa, yana yi yana kallon cikin idanuwanta yana kuka. A haka har aka kai ta gidanta na gaskiya. A makabarta aka watse aka bar shi. Alhaji Lawal shi ya riko shi suka fito, ya sanya shi cikin mota, bai zarce da shi ko ina ba sai Katsina. Alhaji Lawal shi da matarsa Hadiza ba su taba haihuwa ba. Gashi yana da tarin dukiya ta dalilin kamfanonin da yake da shi, kama daga na robobi, kamfanin sarrafa atamfa, na takalma da dai sauransu. Ya tara kuɗi masu ɗimbin yawa. Tunda ya zo da Muhammad ya bata labarinsa, shi kenan tausayi ya kama ta. Ta kama Muhammad ta rungume tana kuka, kuma suka ci alwashin za su riƙe Muhammad tsakani da Allah. Bayan rasuwar Hidaya babu daɗewa, dangin Aisha suka zo ganin su, suka tarar da baƙin labarin rasuwar Hidaya da labarin wai Muhammad ya gudu ya shiga duniya. Haka suka koma Malumfashi suna kuka sosai na yadda rayuwar 'ya'yan Aisha suka lalace a cikin duniya. Shi kuma Muhammad ya samu canjin rayuwa har ya koma makaranta. Bayan ya gama secondary school suka tafi wurin dangin Alhaji Lawal a Manumfashi. A lokacin ne kuma aka gano a shashi Alhaji Lawal ɗin abokin wasa yake ga marigayiya Aisha, mahaifiyar su Muhammad. Nan fa sabon kuka ya tashi, ana ta rungume Muhammad, wanda daidai da rana ɗaya mutuwar ƙanwarsa Hidaya bai taɓa ɓace masa ba. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.